Ina samun questions da yawa a DM ne, a comment ne kan ovarian cyst. So yau zan yi bayani kan ovarian cyst. Amma kafin mu yi bayani kan ovarian cyst, ya kamata mu yi bayani kan me cyst, shi cyst on its own menene shi. Idan aka ce cyst, a iya Hausan da zan iya amfani da shi in yi bayani shine idan aka samu wani abu ya fito a jikin mutum, sa'annan kuma aka samu shi wannan abun da ya fito ya cika da wani abu. So wani abun da zai cika da shi ya yi liquid ne, wato abu mai ruwa-ruwa, ko kuma solid, wato abu mai ƙarfi. So kamar yadda kuke gani a hoton, wannan shine misali na cyst. So idan aka ce ovarian cyst, ana nufin wannan cyst ɗin ya fito a cikin ovaries na mace. Idan aka ce ovaries, su ne gurin da ake aje ƙwayaƙwayan mace. So idan aka samu cyst ya fito a ovary mace, shine ake kira da ovarian cyst. So kaɗan daga cikin abubuwan da za su iya sa mace ta samu ovarian cyst sun haɗa da idan aka sa mace tana ovulation, wato lokacin da za ta saki ƙwai yayi, a irin wannan lokacin mace za ta iya samun ovarian cyst. So kafin mu ci gaba, abin da nake so ku sani shine ovarian cyst ɗin nan zai iya faruwa ba ma tare da kin san da kin same shi ba, kuma ya zo ya warke on its own ba tare da an mishi komi ba. So ba ko da yaushe ne ovarian cyst yake zama matsala ba. So amma akwai wanda yake girma, akwai wanda in ka ga mace da shi zaka zata ciki ne da ita kuma ta kusa haihuwa. To irin wannan yakan zo da ciwo da kuma wasu alamomi. Abu na biyu da zai iya sa mace ta samu ovarian cyst shine endometriosis. Idan aka samu lining, ko kuma in ce shimfiɗar da take cikin mahaifar mace, ta fito a wajen mahaifa sosai, aka samu a ce ta fito a cikin ovaries na mace, hakan zai iya sa mace ta zo ta samu ovarian cyst. Abu na gaba, PID. Idan aka sa mace tana da pelvic inflammatory disease, shi ma zai iya sa ta samu ovarian cyst. Abu na gaba, pregnancy, wato ciki, idan aka sa mace tana da ciki. Abu na gaba, PCOS, wato polycystic ovarian syndrome. So idan aka sa mace tana da polycystic ovarian syndrome, za a iya samun mace tana da cyst da yawa a cikin ovaries ɗinta, amma ba ko da yaushe ne wanda yake da PCOS yake da cyst a ovaries ɗin shi ba. Abu na gaba, cancer. Abu na gaba, shekaru. Yawanci ovarian cyst ya fi fito ma waɗanda suke a shekarun da suke al'ada, ba ƙananan mata ba, kuma ba kuma manya waɗanda suka wuce lokacin da za su yi al'ada, wato waɗanda suka wuce menopause ba. So ya fi kama women of childbearing age, waɗanda suke cikin shekarun da suke al'ada kuma za su iya ɗaukan ciki. Abu na gaba, idan aka samu hormones ɗin mace sun rikice, wato hormonal imbalance, idan aka samu hormones ɗin mace sun rikice, shi ma zai sa mace ta zo ta samu ovarian cyst. Abu na gaba, idan aka samu mace tana amfani da fertility drugs, wato maganukan da suke ƙara haɓaka chances na mace ta samu ciki, su ma suna iya sa, wasu daga cikin suna iya sa mace ta zo ta samu ovarian cyst. Abu na gaba shine idan aka samu mace ta taɓa samun ovarian cyst before, wato previous cyst. Idan mace ta taɓa samun ovarian cyst before, akwai yiwuwar ta ƙara samun wani. Sai alamomin ovarian cyst, kamar yadda na gaya muku, akwai wanda zai zo ya tafi baki ma san da shi ba. Alama na farko shine girman ciki, cikin ta zai iya kama girma. Kamar yadda na gaya muku, wasu in ku gansu da ovarian cyst za ku zata za su haihu ne yanzu saboda girman da cikin su zai yi. Alama na biyu, jin zafi lokacin al'ada, za ta samun ciwon mara sosai yayin da take al'ada. Alama na uku shine mace ta zo ta dinga jin zafi yayin other room activities. Alama na huɗu, ciwon baya da kuma ciwon ƙafafu, sai ta ji cinyoyinta suna mata ciwo sosai. Alama na gaba, ta samu mamanta yana ɗan kumbura haka, yana mata zafi. So abin da kuma nake so ku sani shine ovarian cyst kala-kala ne. So za a iya gane wanne kala ne kike fama da shi idan kika je asibiti aka yi bincike. So idan aka samu mace tana da ovarian cyst, akwai abu uku da za a iya mata. Abu na farko shine a ƙyale ta kawai, a yi ta monitor ɗinta ana ganin iya gudun ruwan shi. Kamar yadda na gaya muku, wani zai zo ya tafi da kanshi ba tare da an mishi komai ba. Abu na biyu shine za a iya bata magani, ba wai maganin da zai warkar da ovarian cyst ɗin ba, a maybe in tana jin ciwo za a iya bata maganin da zai taimaka mata ta samu sauƙi, a ci gaba da monitoring ɗin ovarian cyst ɗin a ga iya gudun ruwan shi. Abu na uku shine surgery. Idan aka samu ovarian cyst ɗin ya girma da yawa kuma dai ya dai ƙi tafiya, za a iya yin surgery a cire shi. Duk waɗannan abubuwan za a yi su ne depending on kalan ovarian cyst ɗin da kike da da kuma ya girman shi yake da sauran abubuwa waɗanda za a gano bayan kin je asibiti an duba ki, an yi binciken da ya dace. So idan kika samu kina da wani alama wanda ya kama da waɗannan alamomi da na lissafa, sai ki ƙoƙari ki je asibiti domin a gano me yake damun ki da wuri, a yi tackling issue ɗin da wuri. Allah ya sa mu dace.